Sama da wata guda kenan ana fafata yaƙi a yammacin Asiya. A yanzu haka yaƙin ya fara fin ƙarfin waɗanda suka fara shi, suna neman kowace hanya na ganin cewa an cimma maslaha, wato an kawo ƙarshen rikicin. A yayin da duk hakan ke faruwa, Amurka ta ƙara tafka wata babbar asara a wannan rikici. A wani sansanin sojin nasu da ke ƙasar Saudiya da ake kira da Prince Sultan Air Base, Iran ta tarwatsa wani jirgin sojan Amurka mai matuƙar muhimmanci, ana kiran shi da E-3 Sentinel. Wannan ba kawai jirgi bane, idanu ne da fuffuke duk a lokaci guda, ɗakin bada umarni a sama. Wannan jirgi dai yana aiki ne musamman wajen sanya ido a filin daga sama da ƙasa. Yana hango barazana, ya nuna jiragen yaƙi a sama, sannan yakan aika da hotuna da duk wasu bidiyo kai tsaye zuwa cibiyar umarni. Sai dai a wannan karo ya rasa ganin nasa, domin a cewar rahotanni ko tashi bai yi ba, yana zaune a sansani rokokin Iran suka mai daren mikiya. Kuma idan har wannan al'amari ya tabbata da gaske, hakika Amurka ta fuskanci mafi ƙarfin naushi, ko mafi girman naushi tun bayan fara wannan rikici. Saboda har yanzu Amurka da Saudiya ba su tabbatar da harin ba a hukumance. Waɗannan nau'ukan jiragen soja na Amurka dai ba su da yawa, duka duka guda 16 ne kacal suke bakin aiki a yanzu haka, kuma duk guda ɗaya ana sayar da shi kan zunzurutun kuɗi dala miliyan 300. Rasa koda guda ɗaya ne yakan shafi ƙarfin sojan Amurka cikin sauri, musamman ma ta sama. A ɗan gefen kuwa, wannan yaƙi na ci gaba da faɗaɗa. An ji ƙaran manyan fashe-fashe a babban birnin ƙasar Iran, Tehran. A Isra'ila, Iran ta daki matatan man fetur ɗinsu a Haifa. A Lebanon kuwa, har-haren Isra'ila na ci gaba da ƙara tsananta, hasali ma ta ƙaddamar da wani aikin kutsen soja ta ƙasa da niyyar mamaye kudancin Lebanon ɗin. Ƙasashen Larabawa ma ba a basu a baya ba, suna ci gaba da fuskantar har-hare. Rahotanni sun bayyana cewa makaman kare samaniyar Saudiya sun tara har-hare, yayin da wajen ajiyar jiragen sama a Kuwait ya fuskanci hari daga Iran, hadda matatar ruwa ta sha, wanda hakan ya ƙara wa al'amarin muni. Kusan gabaki da ƙasashen Laraba ba su da wata muhimmiyar hanyar da suke samun ruwan sha. Suna amfani da waɗannan matatu nasu ne wajen janyo ruwa daga teku tare da tace gishirin da ke cikin sa don zama da shi halastacce na amfani a rayuwarsu ta yau da kullum. A yayin da duk hakan ke faruwa kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zaciya ya ce ya zama wajibi ya dakatar da wannan yaƙi da suke da Iran, ko da yarjejeniya ko babu. A cewarsa, hakan na iya faruwa nan da makonni 2 zuwa 3, yana mai kafa hujja da cewa Iran ta naɗa shugabanni masu sauƙin kai, ba masu tsatsar ra'ayi ba. Duk a lokaci guda sun gama cimma duk wasu muradansu a wannan rikici. Duk da cewa ba su iya buɗe mashigar Hormuz ba ko ƙwace ta daga hannun Iran kamar da suka ikirari. Da haka, wace irin manufa yake ikirarin sun cimma? To har yanzu dai rokoki na ci gaba da tashi a sararin samaniyar faɗin Gabas Tsakiya. Tambayar da ta rage yanzu ita ce, shin tsawon wani lokaci ne wannan yaƙi zai kai kafin a dakata, sannan waye kuke ganin zai cikakken nasara? Za mu jira mu gani.